A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin da za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu nan mai suna Mata Adon Gari. Shirin Mata Adon Gari shiri ne da za mu ringa kawo muku a kowane mako. Shirin Mata Adon Gari shiri ne da ya ƙunshi abubuwa da dama kamar ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, amma ga mata 'yan uwana kaɗai, ba kuma idan ba na son maza ba, sai dai so so ne amma son kai yafi. Dole ne in goyi bayan 'yan uwana mata. A shirin Mata Adon Gari ya ƙunshi abubuwa da dama kamar kwalliya, ado, gyaran jiki, da dai abubuwa da dama. Ba zan ja mu da yawa ba, zan so in sada mu da baƙinmu na yau.
Suwaiba Abubakar.
Rukayya Abdullahi Borno.
To, masu kallon mu, a yau dai za mu so mu tattauna da baƙinmu na yau, za mu tattauna akan yayi ko kuma in ce anko, don ina ga jama'a an fi saninsa da anko. Za mu so mu ji menene dalilin da ya sa mata ake anko lokacin biki, suna, taro, hidimomi ne da dama, menene muhimmancinsa ga mata? To, Malama Suwaiba, za mu so mu ji dalilin da ya sa mata suke son yin anko lokacin biki, suna da dai sauransu.
Ito, mata sun ɗauki anko da mahimmanci har sun kai shi matsayin da bai kai ba. So su sun kai shi saboda yawanci za ki ga mata akan anko ɗin nan ko da mazajensu suna iya samun matsala akan anko ɗin nan fa.
Saboda lallai sai sun yi?
Lallai sai sun yi. Za ki ga ta ga ƙawarta wacce ta yi, ai Talatu ta yi, Dela ta yi, wace ce ta yi, ita ma lallai sai ta yi. So sai ki ga mai gida nan gurin ko bai da hali, sai ki ga akan wannan abu sai ki ga an canza mishi fuska. So gaskiya ‘yan uwana mata dai sun tsawwata kan anko ɗin nan. Abu ne wanda ba wai dole ba ne, ko da anko ko ba anko ba fa zai hana aure ba.
Gaskiya ne.
Da anko da ba anko baya hana suna. Tunda an riga an haihu, ai dole sai an yi suna. Amma sai kiga an tsananta ita akan anko da waye, kamar wata ƙawata. Akan anko aurenta ya mutu.
To.
Ana bikin ƙawarmu. Mai gidanta ba shi da halin yi mata ankon nan. Ya ba ta haƙuri. Ta ɗaga hankalinta. Muka ce bata da ta zo ta ma same mu mu ƙawaye, da sai mu ɗan saya za a ɗan harhaɗa a ɗan yi mata karo karo ta yi, tunda dai ai yau da gobe sai Allah.
Gaskiya. Eh. Gaskiya ne.
Amma ta uzura wa bawan Allah nan, ya rasa inda zai sa kanshi. Akan anko ta hana shi bacci. Abinci ma ba ta girkawa saboda za a ankon kawar mu.
To.
Da shashanci irin na baiwa Allah nan haka dai ta zo ƙarshe sai da auren ma ya mutu wai akan anko.
Subhanallahi.
Ta zo ta same mu take gaya mana wai auren ta ya mutu akan anko. Ta ce kai ka ji hauka. Gaskiya dai da wannan nake ba wa ‘yan uwana mata shawara akan anko, ya kamata su daina tsargwantawa. Abin da ya kamata idan kana da shi ka yi. Zamani ne, lokaci ne, mun maida shi al'ada. Idan baka da shi ki yi haƙuri, tunda ba za ki yi sata ba, kuma shi ma mai gidan nan naki ba satowa zai yi miki ba.
Amma ba kya jin akwai dalilin da yasa su matan suke tsawwalawa akan lalle lalle sai sun yi anko, ko da mazajen su ba su da halin su yi musu, sai su damu kansu su musguna wa rayuwarsu, lalle lalle sai sun yi anko? Ko akwai wani dalilin da yasa suke dagewa sai sun yi anko?
Babu wani dalili, kawai rashin tunani ne. Ai rayuwa yau kana da shi kake yi, idan baka da shi dole ka yi haƙuri. Dalili ƙwaƙƙwara shi ne guda ɗaya. Ƙawata ta yi, Ko kuma ina kallon ni na fi wance jin daɗi a gidan mijina. Saboda haka ya za a yi ta yi ni ban yi ba. Wannan shi ne babban dalili da ya sa za ki ga idan wance ta yi, ke ma sai ki ce lallai lallai sai kin yi.
To amma ni kuma sai nake ganin kamar wani sa'in to laifin su amaren ne ko kuma laifin ƙawaye ne, sai ga wata amarya ce ta fito da anko kala huɗu, kala biyar, kuma ta san ƙawarta ba ta da halin yi. Kuma idan ƙawarta ta bata yi ba, za ta iya jin haushin ta akan me yasa ita ƙawarta ta fito da anko ita bata yi ba, ko kuma zai iya yiwuwa wa Allah ta yi wa ƙawarta ta a lokacin bikinta, ita kuma nata ya zo ƙawarta ta ce ba za ta yi mata ba. To ba kya ganin wannan ne yake ba wa mata suke tusa wa kansu na lalle su ma sai sun yi ankon wance tunda wance ta yi na biki na?
Haka ne. Wata ma idan kika yi ankon bikinta, so dama ai tana so ki naki ko ita ma shi yasa ta yi naki.
Gaskiya ne.
Saboda haka ai ya kamata kin sani an maida abu kamar zai iya zama kamar biki ne.
Eh,
Idan kika mun biki, ai burin ki in mayar miki da shi.
ke ma sai eh gaskiya ne.
To wannan shi ne dalilin da yasa za ki ga idan wance ta yi miki anko, ke ma burin ki ki rama mata.
Dai sa to ni kuma sai na kasa ganewa. A'a, laifin amaren ne, laifin ƙawayen ne? Sai ga wasu amare suna da buri sai su ce lallai ni biki na sai na yi anko kala biyar. Ki ga a ce na iyaye daban, na yara daban, na ƙawaye ƴan mata daban. Ai ta fito da anko iri-iri, me yasa?
Eh to wannan yana samo asali wani lokaci daga irin wani lokaci daga ƙawaye, wani lokaci kuma daga iyayen ita amaryan ita kanta. Sai ta ji ai bikin ƙawata wance anko ba kala shida aka yi, saboda haka me zai hana nawa a yi 10 tun dai ni na ma fi ƙawar tawa fa kyau. Na yi bitar waye kaza kaza, mijin da zan aura ya fi mijinta kuɗi, ko kuma ni gidanmu sun fi gidansu kuɗi, an yi anko a bikinta kaza, ni ma to bari in ƙirƙiro nawa, ko kuma wasu ne ƙawaye ne za su zauna a shirya abu.
To wato dai a taƙaice ina ganin kamar laifin mata ne suka mai da abin kamar ya zama gasa.
Haka ne.
Dole wance ta yi ni ma sai na yi.
Ni ma sai na yi.
To lallai kam. To malama Rukayya, baki ce komai ba a wannan tattaunawa tamu. Ke me za ki iya ce mana game da wannan yayi ko kuma mu ce anko da mata suke da burin lalle lalle sai sun yi shi?
To, kamar yadda ta ce, a gaskiya maza su ma suna da nasu laifi.
To.
Don kin ga namiji yanzu sai matarsa ta yi masa magana na anko. Za a yi bikin wance a gidanmu, ko kuwa za a yi bikin wance ƙawata nan da wani ɗan lokaci.
Mm. Eh.
Idan ka samu hali Allah ya hore maka zan samu kai min wannan anko?
Mm.
Zai ce Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana lokacin. Lokacin ya zo yana da kuɗin, ai duk ha'incin a jikin maza ake samun sa. Yana da kuɗin amma ba zai yi ba.
Wato kenan. Mm.
Sai ya ce miki ba kuɗi, wani anko, bar wannan zancen banza, kaza kaza, kuma yana da kuɗin. Kin gane halin maza idan ya fita waje, can 'yan mata na waje waɗanda su suke da buƙatar kuɗin, waɗanda suka fi ki buƙatar kuɗin kenan a wajensu.
Eh. Eh.
Da zarar yarinya ta kawo buƙatar ta, sai ki ga buƙatar ta ma ninka ta ninninka na wannan anko.
Nan da nan ya lalubo ya bayar.
Nan da nan gaya miki sai ya laluɓo ya bayar.
To.
To dan mace ta uzura wa miji akan batun anko, ai babu laifi, tunda ai ke matarsa ce, ya zama wajibi a kansa abin da kike buƙata ya miki idan yana da hali.
Mm. Yi miki idan yana da hali. Gaskiya ne.
To amma sai ya noƙe kuɗi saboda Allah, Malama Hannatu, ya noƙe kuɗi ya je yana ba 'yan mata?
To shi ne dalilin da ya sa kenan wasu mata. To amma ni a tunani yanzu ke kina ganin dalili wasu matan, na yarda da maganar ki, za ki iya cewa wasu mazan suna da shi sun hana matansu. Shi yasa matan suke uzurawa akan mazan lalle lalle sai sun musu. To amma ba kya ganin wasu matan suna uzurawa mazan su akan lalle sai sun musu anko kuma mazan ba su da shi?
Ai ki rabu da maza, Hannatu.
To
Ki rabu da maza kawai na gaya miki, ki rabu da maza.
ko akwai ko babu za a ce babu kenan.
Namiji ne zai zo ya rantse miki da girman Allah ya ce shi fa bayi da sisi, naira bayi da shi, hatta kayan miya cefanen gidansa zai ce miki bayi da sisi.
Mm.
Ke ki ɗan saɓalo ɗan wanda kika tara, ɗan na ƙanƙara, ɗan na ɗinki, ki je ki bayar a yi cefane, ki yi girkin ya zo ya zauna ya ci abinci.
Baya a ci. Mm.
Idan ya fita sai ki ji yarinya ta bugo masa waya, "Hello, sweetie darling, Wallahi bani da kati, sai ya ce kwantar da hankalinki baby, ai zan turo miki kati.
Ai wani sweetie darling ake yi.
Eh, an jima yarinya sai ta ji alert. To a ina ya samu kuɗin?
To yanzu eh to gaskiya to
Wannan rayuwa a ina ya samu kuɗin, Hannatu?
Eh, to kenan mazan su suke tunzura matansu su yi abin da bai kamata ba. Su mazan suna da shi suke hana matan, shi sa su ma matan suke zafafa ko kuma in ce su dage akan lallai lallai sai an musu.
Wannan haka ne, kar ma ki kai da nisa, irin haka ya kasance akan wata ƙawata da na je gidanta. Na je gidan nan in gaya miki na yi sallama da safe na je suna karyawa ita da 'ya'yanta koko da ƙosai. Na ce to koko da ƙosai ake sha? Ta ce wallahi koko da ƙosai yau muke sha'awa. Na ce to, ta ce bismillah, na ce a'a ni kan a ƙoshe nake alhamdulillahi. Shikenan can an jima babansu ya yi wanka zai fita, sai ta kira ‘yarta, babban ‘yarta, sai ta ce bi babanku da gudu ki ce ya ba da kuɗin cefane.
Eh.
Yarinyar nan in gaya miki ta bi baban nata, tana dawowa sai ta ce umma ai na bi baba waya yake yi a waje.
To.
Shikenan sai umma ta ce je ki tsaya ki ji da wa yake waya. Sai na ce ke kuwa ƙawata ai ba a haka, ya za ki tura yaro, ai koya wa yaro gulma zaki wannan, ya za ki tura ta wajen babanta ki ce?
Eh.
Ta ce ni na san dalilin da ya sa na tura ta, tsaya ta je ta jiyo, kina nan za ta zo ta gaya miki. Ai ko ba a jima ba in gaya miki Hannatu, tana rufe bakinta ba da jimawa ba yarinya sai ta dawo.
An ji wani abu da ake na.
Ah! Ta ce umma, umma, kin ji abin da baba yake faɗa a waya? Ta ce me yake faɗa? Ta ce ai jin shi na yi yana cewa my love, my dear, ki yi haƙuri in Allah ya yarda ba dai 5,000 ba ce, 5,000 ba ce, yanzun nan ma na bar cikin gida yanzu zan shiga motata, in Allah ya yarda zan tura miki, ki kwantar da hankali, kin san ba na son ranki ya ɓaci.
Amma kuma an bai bar kuɗin cefane ba.
A gida bai bar kuɗin cefane ba.
Kuma can ya tafi ya ba da kuɗin anko 5,000.
To me zai hana mata su riƙa uzura wa mazansu su ba su kuɗin anko? Gashi kai a gida ka ce ko na cefane babu. Mata ta yi yadda za ta yi, ta yi abinci saboda 'ya'yanta. Ka tafi can waje ka je kana bauta wa mace har ma da cewa wai ba na son ranki ya ɓaci.
Nan kuma ka bar 'ya'ya da mata da yunwa.
Nan kuma ka bar 'ya'ya da mata da yunwa. Me amfanin wannan rayuwar?
To
Ni ba na ganin laifin don mace ta uzura wa namiji, saboda su ma mazan wallahi ba abin tausayi ba ne.
da laifin suke.
Maza ba abin tausayi ba ne, sai ka tausaya musu kai ka kwan ciki. Sabida haka ba lalle ba ne, maza ba abin tausayi ba ne.
To mun ji daga bakinta, kin ji ita kuma dalilinta da yasa ta ce ita gaskiya gwara mata ba wa mata goyon bayan cewa su dage wa mazan su akan su yi musu anko ko kuma in ce yayi. Saboda wasu mazan suna da kuɗi amma sai su noƙe su saka aljihu su noƙe ki ce ba da kuɗi a ce ba. Amma daga an fita ɗan an sami ƴan budurwa sai Allah ya a bata, to kin ji ita shine dalilinta.
Haka ne. So kin san an ce idan an bi ta ɓarawo to a bi ta mabi sawu. Idan maza suna da laifi akan wannan to sai a bi ta mata. Ƙarshe wata idan ma mijin ya bata kuɗi ta yi anko. So ɗaya fa ba za ta yi mashi kwalliya da wannan ankon ba sai in za ta gidan biki ko suna.
Sai ta yi.
Ƙwarai da gaske. Amma kina nan cikin gida a zaune ba wanka ba wanki. Ai idan mijinki ma zai ji daɗi, mutum zai ji daɗin yi miki abu misali. Ya kamata a ce kina mishi kwalliyar yana gani yana jin daɗi.
Don
Amma shi kenan kullum a cacar kuɗi yana baki kuɗi kina ɗinka kina zuwa gidan biki ko suna in kin dawo ki sa a ƙasan akwati.
sai shekara ta zagayo.
Sai shekara ta zagayo za a gidan suna.
Gaskiya ne, to wato da tana gyara jikin idan ita ce kawo zai miƙa saboda ya san idan ya miƙa ma zai gani.
Kuma sannan wani lokaci matan ba sa yi wa mazajen su uzuri sai ana biki sauran sati ɗaya ajiya kika bashi sai ki zo. Bikin wancan fa ya tashi sai ma kin juya fuska kin wani kalli wani gefe irin kamar kin bashi ajiya ɗin nan ɗanki. Bikin wancan fa ya tashi saboda haka ankon bikin ta yau sauran sati ɗaya. Ba ajiya kika ba bawan Allah nan ba. Fita yake ya nemo. Ya kamata a ce idan za a yi wannan abu ai arrangin misali ki ce irin ma tun daga wani lokaci kin sanar da shi idan ya ga zai iya ra'ayin shi ya miki.
In ya ga ba zai iya ba, ra'ayin shi ne, ya ce bai yi, dole ne? Amma sai ki zo ki wani tsaya ki wani ki ga mace ta zo ta wani tsaya ta wani kama ƙugu ta riƙe. Ko ita ga matar gida.
Dole dole sai
Za a yi anko. Ai ban ga laifin mazaje ba. In ni da ko ni ne ban ba da kuɗin, tun dai ba shi ke ni na ba. Ai ba shi ne dole ba. Abin da ya zama dole ina yi.
Maza da laifinsu, mata da laifinsu.
Ƙwarai da gaske.
Wata mace in take zafafawa idan an bata ba za ta gyara jikinta ba, namiji ya shigo gida bai ganta fefes ba. To idan ta ce ya kawo, sai tunanin ina kuɗin shi yake zuwa.
To idan mijin ke so miki sarƙa, dan me ya so miki ita ne?
Dan ki sa ki ado ya gani.
Idan ya kawo miki atamfa, dan me ya kawo miki Hannatu?
Dan ki sa ki ado.
To idan baki sa ba, ya za a yi gobe ya ji ƙarfin gwiwa ya tashi ya je yana zuwa kasuwa ya ga wata atamfa ta yi kyau, ya ce wannan za ta yi kyau da kai? Ai bai ma san za ta yi kyau da ke ba tunda ba ki sa ya gani ba. To kin gani, ballantana a magana wani abu biki ko suna.
Gaskiya to fa kin ji.
Gaskiya wannan zancen na Suwaiba gaskiya da gyara.
To da gyara.
Malama Suwaiba, zancen ki da gyara gaskiya. Sabida mazan nan da kike gani, wallahi yanzu akwai matar da tun da mijinta ya aure ta sun yi wajen shekara 5 tare, amma suturunta kwata-kwata ba zai fi kala 5 ba. Wani tun na auren nan ba zai sake mata sutura ba. Da zaran ta ce, "Baban Aisha, ka ga fa kayana fa sun ɗan lalace, ka ɗan saya mun mana," sai ce, "Duk wanda na miki na aurenki, duk wanda na miki na aurenki, yanzu kina nufin ki ce sun mutu kenan?"
To To wato kenan su mazan ba sa ba wa mata abin da su gyara jikinsu.
Ina fa suke bayarwa? Ai yanzu idan kika ga mace tana gyara jikinta, to tana samun kulawa kenan a wurin miji. Mazan kuma yanzu maimakon su sayo abin su kawo miki ke matarsa da kike gida, ki gyara jikinki, ki kwalliyar fes fes To ba za su kawo ba.
ya ganki.
Gara su yi wa 'yan mata waɗanda za su sa suna tafiya suna gotsaro duwawu akan titi. Suna kallon su suna kwarkwasa suna yanga, ke kuma sun barki ko breziyan kirki baki da shi a gida. To baki da shi ta yaya zaki, ko kina son kwalliyan baki da shi, ya zaki Hannatu?
Gaskiya babu ya kori komai.
Ai ko kina da shi ko kina son ki kwalliyan, idan dai ba a yi miki ba, ba yadda zaki. Zaki ga wata mata ta ɗauro wani tsumman zani ta je wajen biki tana ta kallon matan mutane tana cewa ina ma a ce, sai ki ga kuma waɗanda ake yi musu ba sa gyara jikinsu kamar yadda waɗanda ba a yi musu suke sha'awan ina ma in su ne za su gyara jikinsu. Sai ki ga in an je wajen biki wata tana kallon wata ga ta da zani mai tsada amma abun ba tsari, bata iya kwalliyar ba. Sai ki ji tana cewa ina ma ni ce mijina yake saya min irin waɗannan atamfofin, ai sai an sha kwalliya. Sai ki ga
To, mun gode da wannan batu naku. To masu kallon mu, kun dai ji yadda ku tattauna da baƙin mu na yau, wato Malama Suwaiba da Malama Rukayya, wanda kowa ya faɗi ra'ayoyinsa akan yayi ko kuma in ce biki. To, amma bara mu leƙa wani bikin yanzu mu ga wace waina aka toya a can.
A gaskiya anko yana da matuƙar muhimmanci, musamman in aka ce maka biki ya zo. Mu mata muna so a ce mun shiga cikin 'yan uwanmu, mu ga mu ma mun yi abin da 'yan uwanmu suka yi mata. Zaka ga biki ya tashi an yi anko, ko baka da kuɗi zaka yi ƙoƙari ka je ka samu wannan kuɗin dan ka kai ma ka fita kunya, dan zaka shiga cikin 'yan uwanka mata, kai ma zaka so a ce ka sa wannan kayan da suka sa. Kuma gaskiya anko yana da matuƙar muhimmanci a biki, dan yana ƙayatar da biki. Zaka ga kowa ya sa kaya iri ɗaya, in an sanyo ankon nan an yi kala ɗaya, zaka ga muna burge jama'a da sauransu. Shi yasa gaskiya anko yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ni dai ina da ra'ayi akan anko, sabida me yasa na ce nake da ra'ayi a anko? Shi anko abu ne yake da mahimmanci ga mata, ga mace, musamman yanzu da muka ɗauke shi ma kamar al'ada, ya zama mana dole sai mun yi shi. Kamar akan biki, idan ya zo biki kin ƙawayen muna haɗuwa duka mu yi anko. Gaskiya babu wadda ba ta so ta ganta bata sa ankon nan ba, saboda idan baki sa ankon nan ba kina ganin ki kamar bare ce a cikin mutane. Sai kuma akan suna, akan suna ma zaka ga kafin wata ma ta haihu akan sa anko a fitar da shi, akan yi shi. Gashi ma a makaranta, da zaran an kusa a graduate a makaranta, zaka ga 'yan mata sun taru suna so su fitar da anko. Su ma su fitar da anko domin idan sun zo graduate ɗin makarantar su kaga dukansu sun sa kaya iri ɗaya.
To anko dai yana da muhimmanci sosai a wajen ƴa mace, ko in ce a wajen mu mata. Na farko shi dai anko da kuke ganin sa, wato wani abu ne wanda mu mata muka saka shi a cikin zukatanmu.
Wanda muka ɗauke shi kusan zan ce kamar ma ibada, saboda duk mace yanzu idan aka kawo mata ankon biki ko suna, in bata yi ba gani take ita an ware ta a cikin ƙawaye ko a cikin sa'anninta. To amma kuma su maza suka ɗauki anko kamar wani takurawa a wajen su ko wani abu. So kuma ba takurawa ba ne ba gaskiya, saboda me? Anko ɗin nan yana taimakawa shi kanshi ma namiji. Kamar me? Misali, idan a ce a sati ko a wata kana ɗinka wa matarka kaya ɗaya, biyu, wani ma a shekara. So wannan ankon shi zai riƙa taimakawa maka kai ma na wajen kare maka wasu irin ƙanana ƙananan buƙatu da wasu abubuwan da kai kake mata. Misali, idan kai mata atamfa anko ko ɗaya ko biyu, zai iya yiwuwa ma ƙila sai wani ankon ya sake zuwa. Biki ne ake yin shi misali wani shekara, wani sati 2, wani wata. So kuma ba kowanne ne za ka yi mata ba, amma ankon nan da za ta ce ka yi mata, in har ka daure ka yi mata ankon nan, kai ma zai taimake ka, zai taimake ta. So don haka ni dai na san anko yana da muhimmanci, don ko ni ma ina yi, ina na biki, na suna, kowanne aka kawo min, in dai an kawo min shi ina yin sa, domin yana da muhimmanci kuma ana ƙara min sutura. Saboda in aka kawo irin ankon da za ka gani wani lace ne, wani irin material ne ma, wani ma baka taɓa ganin irin wannan ankon ba. Saɓanin irin bukunkuna kala-kala da za ga ana yi. So an kawo maka irin wannan ankon, za ka iya kai ma a cikin kai daga nan suturunka za su ƙaru kala-kala. Wani ma zai iya gani anko ne a jikin ta, ah, wannan atamfa wallahi ta min kyau, ko lace ɗin nan wallahi na anko ne, amma ya mun zan je ni ma in sai irin shi a kasuwa. So duk irin wannan yana faruwa. Don haka anko gaskiya yana da muhimmanci mu dai a wajen mu, kuma yana taimakon mu mata gaskiya.
Barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Gari. Duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako, wanda ni Hannatu Bashir na gabatar tare da baƙuwar mu
Suwaiba Abubakar.
Da kuma
Rukayya Abdullahi Bashir.
Muke ce muku mu ƙara haɗuwa a cikin wani shiri namu na gaba.
Ne ku mata, shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata. Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata. Ban ware ko guda ciki bakin ji yar uwata. Kanwa garan da yaya kai har da matata. Kowa da kowa cikin ku har kakata. Kira nake da murya gare ku duka mata. Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.